Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ya sake yi tare da ƙoƙarin juyawa yana faɗin, "Hajiya, ki bi a hankali fa. Maigidana haɗaɗɗe ne kuma jarumin namiji. Idan yanzu ba ki san ko shi waye ba, nan gaba za ki sani. Yana da daɗin zama, duk wani ɗaure fuska nashi da kike gani kafin ki saba da shi ne." Biyo bayan Anas sai tana faɗin, "Bar ce min Hajiya, tunda dai ni ba Hajiya ba ce. In dai ba gulma kake ji ba, ai Munira kake ce min. Sannan na ga ko kai ai ba fara'a yake maka ba." Dariya ya daidai lokacin da suka fito waje ya ce, "Ai yanzu bakina ba zai faɗi wannan sunan ba. Sai dai in ce miki Hajiya Munira, saboda kina matsayin matar maigida. Ina girmama shi sosai saboda ina jin daɗin zama da shi. Sannan kuma ni ba na neman fara'ar shi idan yana kyautata min, ni a guna an wuce gurin." Tsaki ta ja tare da faɗin, "Wallahi zan samu matsala da kai. Kar ka ƙara ce min ni matarsa ce, ba zan taɓa zama matarsa ba." "Ai kin riga kin zama madam. Jiya ai ina kallon ku a can gurin kina mai shagwaɓa. Abin mamaki na ga maigidana yana rarrashin ki fa." Wuya ya ga zan ba shi ai wallahi. Mutane na son wuya ya ga zan ba shi ai. Mutane na so tara mishi kuma da bai bi ni a hankali ba har birgima zan mishi, ni ba matsalata ba ce. Dariya sosai Anas ya yi sannan ya ce, "Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, kun dace da maigida. Amma dai ka cuce ni Anas. Wallahi wallahi na fi ƙarfin shi. Ni ba na ɗaure fuska, amma shi idan ya kamar an aiko masa da saƙon mutuwar ummansa. Da wani munafikin glass wanda ake sawa ba don Allah ba." Dariya sosai Anas ya yi sannan ya ce, "Amma dai ba ki san wanka ba. Ai wannan wankan da yake shi yake firgita 'yan mata. Wallahi kar ki so ki ga inda 'yan mata suke mishi yana share su. Amma dai sun yi asara, ni ban ga abin so a gunsa ba. Sai ya dinga saka ƙananun kaya ya wani matse shi, ga shi abu ba kaɗan ba. Kaya guda." Dariya Anas ya sake yi sannan ya ƙarasa sauka daga matakalar fat ɗin yana faɗin, "Dole za ki sauko madam. Lokacin zan yi kallo. Anas, zo mana." Ɗan tsayawa ya yi daga nesa yayin da Munira take riƙe da ƙofa ta ce, "Saurin me kake? Ka tsaya mu yi hira mana." Zaro ido Anas ya yi tare da faɗin, "Kina son maigida ya sa a ɗaure ni kenan." Wucewa ya yi yayin da Munira ta koma ɗakinta. Bakinta na zuba ƙaiƙayi sosai take son ta yi hira. Misalin ƙarfe 4 Munira ta koma kicin, yunwa take ji, bata ci abincin rana ba. Kuma bata karya ba, jira ta ta yi a kawo amma shiru. Don haka dole ta shiga kicin. Sai yanzu ta gyara kayan cefanen, kowanne ta ajiye shi inda ya dace da shi. Sannan ta ɗebi naman rago ta wanke ta zuba a tukunya ta ɗaura. Sai da ta gama haɗawa sannan ta koma ɗaki ta yi wanka. Doguwar riga daidai jikinta ta sanya. Ba wani kwalliya ta yi ba, gashinta da ya kwanto gadon bayanta ta kamo ta raba gida biyu ta tufke. Sannan ta fesa turare ta fito. A daidai lokacin da ƙamshi ya cika hancinta, cikin sauri ta isa kicin ɗin, buɗewa ta yi tare da lumshe ido. Sannan ta sauke gefe. Goran madara ta ɗauko tare da kofi ɗaya, sannan ta dawo ta ɗebi rabin nan ta koma falon ta zauna. Ta ɗebi rabin naman ta koma falo ta zauna. Hura roman ta yi sannan ta ɗibi cikin cokali ta shanye. Sannan ta ɗauki tsoka ɗaya ta sa a baki, bayan ta ɗauka ne ta kurɓi madara mai sanyi tana mai lumshe ido. Haka ta yi ta yi har ta kusan cinyewa. Tsoka biyu ta rage sannan ta rufe ta koma falonta. Ta kwanta sai bacci. Misalin 5 Sadiq ya shigo hannunsa cikin aljihu, tun da ya shigo idonsa a kan Munira da ke bacci. Ƙarasowa ya kanta ya tsaya, sosai yake kallon ta yayin da yake ɗan murmushi na gefen baki. Hannunsa ya ciro cikin aljihu sannan ya sa hannun nasa ya ja wandonsa sama tare da tsugunnawa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Addu'a ya shiga karantawa ya tofa mata sannan ya sa hannunsa ya gyara mata silin gashin da ya sauko kumatunta, sannan ya sumbaci ɗan ƙaramin bakinta. Mai da kallonsa ya yi sannan ya yi murmushi. Firgigi ta yi ta tashi zaune tana faɗin, "Me haka?"
Haɗe ransa ya sosai kamar bai son magana ya ce, gaisuwa ce madam. Cikin ɓacin rai ta ce, ni ban so, kar ka ƙara, sai na ƙara. Me kika yi ne na ji gidan yana wani irin ƙamshi mai daɗi? Ni ban yi komai ba. A'a Hajiya, na ji ƙamshin abinci ai. Miƙewa ya isa ya taɓa kofin, jinsa da sanyi ya gane ba ta daɗe da ajiyewa ba, don haka ya ɗauka ya kurɓa. Sannan ya buɗe naman ya sa cokalin ya kai bakin shi. Lumshe ido ya bai buɗe ba har sai da ya cinye biyun da ta rage sannan ya buɗe idon shi. Ya nufi kicin yana waiwayen Munira. Buɗe tukunya ya juye duk na ciki sannan ya dawo ya tsiyayi madarar cikin kofin. Sannan ya ɗauka ya koma dab da ita ya zauna. Kallon ta ya yi a hankali ya ce, ta mutuncin wannan irin daɗi haka? Tunda na zubo abincin da kaina zo ki bani a baki. Lumshe ido ta yi, Allah ya kyauta, ba za ki bani ba, don Allah ki zo ki bani. Haka Aliya ke mun, don idan ta ga na ƙi ci bani take a baki. Kawar da kai ta yi, gara da ka ce Aliya, ni kuma Munira, ka ga sunan ba iri ɗaya ba. Lumshe ido ya yi sannan ya ce, haka ne, amma don Allah ki ɗan ban a baki. Ko na yau ne kawai, kin ji ta mudircin? Kafaɗa ta maƙe, wallahi ba zan bayar ba sai dai idan ka yarda in damula shi da yawuna irin na rannan da ka min. Bai bari ta rufe baki ba ya ce, da ko na gode, oya matso. Cikin zaro ido ta ce, sawa fa zan yi a bakina in haɗe da miyona. Eh, ko ma da me za ki haɗa ina so. Kallon gemunsa ta cikin sanyin jiki ta ɗiba ta zuba a baki. To ka buɗe bakin. A'a, na fi son ki buɗe haƙorana da harshenki. Ni dai a'a. Ka buɗe bakin in zuba maka, shi kenan ga shi. Nufar bakinsa ta inda take nufin ta saitin bakin ta jefa masa, cikin sauri ta ga wani irin ɗagowa. Ya yi wani irin ɗagowa ya cafka. Tare da kama kanta ya riƙe. Ya riƙe iya ƙarfinsa da kansa. Sosai hankalin Munira ya tashi jin irin numfashinsa tare da irin kalaminta. A cikin ranta ta ce, wannan ai ba shi da bambanci da iskanci. Duk jikinta ya mutu, wani irin yanayi ta shiga wanda bata taɓa shiga ba, amma duk da haka bata bar ƙoƙarin ƙwatar kanta ba duk da cewa babu wani ƙwari a jikinta. Kan cinyarsa ya zaunar da ita yana ta abu ɗaya ya kasa bari, daga can ya ɗaura goshinsa a goshinta, idon shi jawur, ya ce, ta mudircin kin fara sallah ne? Hannunta ta sa tana ƙoƙarin cire nashi da ya danne kanta da shi, sai dai ta kasa ƙwatar kanta. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, sai kin bani amsa zan sake ki, ban gama ba. Lumshe ido ya yi tare da matsa bakin sannan ya ce, kwana nawa ne? Kwana nawa yake miki? Kawar da idonta ta cikin turo baki ta ce, wata 3 da kwana 20. Dariya ya yi har haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, ki ce ke ta daban ce a cikin mata. Ban ji mamaki ba, yanzu kwana nawa kika fara? Kwana 3. Wai, ki ce akwai sauran lokaci kenan. Zan nuna miki na iya lissafi. Zan zo miki a daidai ranar da in dai na ga wani abu a jikinki sai dai in kai ki asibiti. Sakin fuskar ta yi tana faɗin, idan kuma ban gama ba lokacin fa? Babu abin da ya dama. Cabɗijam lallai. To ni dai a bari idan na gama in faɗa da kaina. To wai ma haka ake aure? Dan kawai an ce ni matarka ce sai ka zo min bayan ban amince da kai ba. Ba ruwana da wannan, ko kina so ko ba kya so zan kasance tare da ke. Bari in yi miki da manyan baƙi ta yadda za ki fi ganewa. A nan gurin ba na buƙatar amincewarki. Ko kina so ko ba kya so dole ne wannan. Wallahi ba dole ba ne. Kar ma ka zo guna da aikata wannan. Wallahi zan kashe ka da ruwan zafi. Ni na ce ban son ka, ban son ka. Amma kowa baya ganewa. Dariya ya har da sauti sannan ya ce, don Allah ki tafasa ruwan da kyau ta yadda idan na tsoma ki a jiki sai kin fi sati ba ki gane mutanen gidanku ba. Cikin kuka ta ce, yaushe zan bari ka riƙe ruwan bare ma har na bari ka tsoma ni ciki? An gaya maka ni wawiya ce? Ba ki da wani ruwa ai, ruwan naki yana jikina. Ki ci gaba da tafarfasa shi har ki ɗaure ni, har ki ƙure ni. Daga ranar za ki fara hankali. Oho maka, kai ka san wannan. In ban da mugunta mutum ya ce bai so a rabu da shi mana. Ba wani ba kya so. Bakinki ne kaɗai yake min gardama. Turo baki ta yi, Ni dai na ce ban son ka, na ji ai. Ki ci gaba da faɗi har ki ƙure ni. In je Ingal in auro Hafsat. Ba za ka burge ni ba sai ka auri uwar Hafsat. Subhanallahi. Ya faɗa cikin ransa sannan ya kurɓi madarar da ke kofin. Yadda Munira ta yi haka ya yi har ya cinye sannan ya miƙe. Cikin gyatsa ya nufi ɗakin shi. Hararar shi ta yi tare da zubo hawaye sosai ranta ke mata zafi duk ta yadda aka ɓullo masa sai ya nemi yadda ya yi ya baka amsa. Wannan abin shi ya fi komai ƙona mata rai da shi. So kuma hakan ke ƙara tunzura ta da shi sosai take son ta ga ta baƙanta ran shi. Bayan ya fito wanka tunanin Munira ne fal cikin ran shi, murmushi yake a duk lokacin da ya tuno wani zancensa da ita. Zuwa can kuma ya haɗe fuska tare da jan tsaki a fili ya ce ta fara raina ni yanzu, ni take cewa in auri uwar Hafsat. Cikin sauri ya lumshe ido tare da ƙara jan tsaki. Cikin sauri-sauri ya shirya cikin jallabiyarsa fara sol tare da yin naɗin buzaye. Sannan ya feshe jikin shi da turare ya fito. Inda ya bar ta a nan ya same ta, tana ganin shi ta fara harare-harare. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kanshi ya nufi ƙofa. Yana ƙoƙarin buɗewa ta ce ban son ka. Lumshe idonsa ya yi tare da sakin ƙofar ya dawo ciki tare da faɗin kin ga abinki ko? Kawar da kanta ta yi, wane abun? Wannan ƙwallon mana na ƙugunki. Haɗe rai ta yi cikin zumbura baki ta ce na gani. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe, idan har kina son abinki kada ki ƙara sawa. Jim ta yi, saboda me? Kallon ta ya yi cikin ido yayin da ya ga ita ma kallon nasa take yi ya ce saboda ba za ki fasa halinki ba, ni ma kuma ba zan fasa nawa halin ba. Kin ga kenan za a sake tsinke ta. Cikin ƙwalƙwal da ido ta ce ni duk wanda ya lalata min biya na zai yi wallahi. Ba za ki gane ba sai kin maida ita jikinki. Kar ki ga na gyara wannan ki ɗauka kin fi ƙarfina ne ko kin ci nasara a kaina, a'a sam ba haka ba ne. Na gyara ne saboda wani ƙamshin kayana da nake ji da yake jikin ƙwallon. Wani kallo Munira ta yi masa mai kama da harara sannan ta yi ƙasa da murya ta ce ni wallahi Annanin ce ta saya min kuma don in sa a jikina kawai. Kuma sai wani ya ce kar na saka a jikina ko na mutum wai. Jinjina kansa ya yi sannan ya juya yana faɗin idan kin maida ita lokacin zan tabbatar miki da jikin ko na waye. Don wallahi ko sunanta aka kira sai gabanki ya faɗi. Kallonsa ta yi sosai tare da faɗuwar gaba. Hawaye ne ya sauko kan kumatunta yayin da ta yi saurin sa hannu ta share. Shi kuwa Sadiq cikin sauri ya juya yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ya ji saukar jifa a gadon bayan shi. Jim ya yi sannan ya juyo. Saukar wani abu ya ji a fuskarsa cikin tarin mamaki. Ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa. Duk biyun yana kallon yadda ta yi fiƙi-fiƙi da idonta. Ƙoƙarin gudu take cikin tafiya da baya da baya, don haka ya ɗauke kanshi ya mayar kan abin da ta yi jifan da shi. Ganin fulon kujera ne ya yi. Ɗan murmushi ya yi tare da faɗin Allah ya so ki ba da wani abu mai nauyi kika yi jifan ba. Tsaya ba sai kin gudu ba. Tsayawa ta yi har yanzu ba ta bar share hawaye ba. A hankali ya ƙarasa gabanta ya tsaya yana kallon ta sosai cikin ido. Tunda ita ma bin shi da ido ta yi, saurin sauke kanta ƙasa sannan ya ce wannan ya zama na farko. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Kar ki sake jifa na. Zumburo bakinta gaba ta yi tare da kawar da kanta. Shi kuwa Sadiq cikin ƙara tsare gida ya ce yanzu abin da nake so ki zo ki goge min inda jifanki ya sauka ko na miki dukan tsiya wallahi. Ɗan zaro ido ta yi yayin da take ji a cikin ranta zai iya kuma don ba mutunci gare shi ba. Ki zo ki goge min na ce. Ni tsawona ba zai kai ba ai. Oho, tun da hannunki ya kai kika iya jifa na dole hannunki ya kai ki share min kuma. Sanin da ta yi ba za ta iya guje masa ba don yana dab da ita. Idan kuma ta ce ba za ta yi ba yana iya mata wani iskancin. Don haka ta ce to ka matso nan sai na hau kan kujera. Babu kujerar da za ki hau malama, lokacin da za ki jefe ni kin hau sama ne? Jim ta yi sannan ta ce ni to tsawona ba zai kai ba, tsalle za ki yi. Cikin sauri ta kalli kayan da ke jikinta sannan ta kalle shi yanda ya tsare ta da ido. Yana wani irin sauke numfashi. Tsintar kanta ta yi da faɗin to ka juyo bayan. Idon shi a kan ƙirjinta ya ce a fuska ne ai. Ni a baya ne na fara ai. Har yanzu idon.
Na yafe na bayan. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.